Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka, ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So insha Allahu rabbi, yau zan nuna muku wani arbitrage a cikin Binance. So duk da dai an saba da irin wannan arbitrage wanda ake amfani da P2P wajen yin arbitrage ɗin. So amma na kwanakin baya, ko in ce na lokutan baya da muka yi, so ba a samun wani profit sosai da sosai. So amma yanzu yanayin yadda dala take tashi kuma take hauhawa, so shi yasa ake samun damar samun profit sosai a cikin wannan ainihin arbitrage wanda ake yi a cikin Binance. So kamar yadda zan nuna muku step by step na wannan arbitrage ɗin. So idan wannan ne farkon shigowa ɗan uwa wannan YouTube channel namu mai albarka, ina roƙon su da ya danna min alamar subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda idan muka saki sabon darasin mu zai riƙa isowa gare shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan zan aje muku link na group namu na Telegram. So ga wanda yake da ra'ayi, yake da interest, zai yi joining namu, saboda idan muka saka abubuwa zai riƙa gani insha Allah. So don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon namu don namu za nuna wa 'yan uwa yadda za su yi arbitrage ba tare da kati ko wani abu makamancin haka ba, kuma ba tare da wani risk ba, wanda babu risk a cikin wannan arbitrage ɗin ko kaɗan. So na farko, abin da mutum da ya kamata ya sani shine a wanne lokaci ya kamata ya sayi USDT da kuma wanne lokaci ya kamata ya sayar da USDT. Ko da a ce kullum kullum ne, ko kuma mutum zai saya idan yana da capital zai ɗan ajiye ta ta kwana 2 ko zuwa 3 ko 4. So wannan an fi samun alkhairi ƙwarai da gaske, kamar yadda zan nuna muku a wannan bidiyon. So kai tsaye za ku zo ainihin wajen P2P kenan. So wasu za su iya bi ta nan, wasu kuma za su iya zuwa su bi ta nan. So za kuma iya bi ta wajen trading. So kai tsaye bara mu bi na farko. Kamar yadda kuke gani, za mu fara duba ainihin farashin dala, abin da yake reading a yau kenan. So idan kuka duba za ku ga yau dala ga shi nan abin da take faɗi, ga shi nan 724 har da 90. So nan ga shi nan 725. So kana yin ƙasa farashinta yana ƙara hauhawa, kana ƙasa farashinta yana ƙara hauhawa. So haka yanayin wannan ainihin arbitrage zai kasance. So a lokacin da ya kamata mutum ya sayi USDT a ranaku kamar na weekend, sannan kuma da lokacin irin da asuba haka, ko kuma in ce zuwa ma safiya, so za ka same ta a araha. So zuwa lokacin da rana za ta buɗe, sannan kuma yamma za ta ƙarato, so a lokacin ne take tsada. Dalilin da yasa na ce a lokacin da take sauƙi shine wajen gabanin asuba. So saboda idan kuka duba yanayin kasuwa ta fi moving sosai da daddare. So duba da ganin yadda za a sami USDT available saboda profit ɗin da aka samu, so mutane za su riƙa cire capital nasu, su kuma users na P2P, watakan merchant kenan, so za su rage mata value sakamakon ganin cewa ana sassai da ita. So zuwa lokacin da aka ce kasuwa kuma ta ɗan kwanta, irin rana haka zuwa yamma haka, za ku ga kasuwa bata cika wani moving sosai ba, tunda ba kowane coins ne yake motsi ba. So sai ku ga cewa kasuwar ta zama na cewa babu ta samu an samu ƙarancin USDT, ba kowa ne zai cire kuɗinsa a loss ya ce zai je ya P2P ba. So a wannan lokacin su kuma za su yi amfani da wannan dama, tunda sun sai dala a hannun wanda suka sai da ita da arha a wajen su. So su kuma za su ƙara wa ainihin farashin dala high, saboda wayanda suke ganin kasuwa ta yi ƙasa za su zo su sai USDT din domin su je su shiga kasuwa a tashi da su. So wannan abubuwan, in dai mutum ya tsaya ya nazari sosai, sukan faru ƙwarai da gaske, kuma ba abu ba ne ɓoyayye ga wanda ya san harkoki wanda suka shafi cryptocurrencies da kuma hawan dala da saukanta. So wayannan procedure, kamar yadda na faɗa muku, suna faruwa musamman a ce kasuwa ta ba da green sosai, tana tafiya lafiya lau, so an fi samun dala mai sauƙi. So kamar ni yanzu na sai dala a kwanakin baya a ₦680 a lokacin da na saye ta kenan. So na so na yi bidiyo na ajiye, saboda komai da hujja da kuma mutum ya gani, so ya fi gamsuwa da abun. So Allah bai kaddara na yi bidiyon ba. So ganin yanzu yadda ta hau kuma sannan take hauhawa kullum, Na ce to bara na yi bidiyo ga wayanda suke da interest kuma suke da capital mai yawa. A yanzu ban ba mutum shawara a ce ya saye ta ba, duba da yanayin yadda duk da haka tana hawa din. So amma ta ɗan yi high sosai. Idan Allah ya kaddara a cikin wannan satin ta sako ko sati na gaba, mutum zai iya duba opportunity na yin wannan arbitrage din. So idan kuma bata sako ba, ta ci gaba da tafiya, so mutum zai iya dai sayan kaɗan, ya kasance dai ya yi taking risk, zero risk kenan, wanda kamar yadda na faɗa muku. So yanzu ina da kwatankwacin dala 16. So a lokacin na sai dala 16 kamar yadda kuke gani, amma na sa ta a wallet ɗina kenan. So ga ta nan kamar yadda za ku gani, gashi nan. Yanzu zan zo na yi P2P kenan, zan zo na transfer ɗinta zuwa P2P wallet nawa. So kai tsaye kun ga a wancan lokacin na saye ta a farashin naira 680. So yanzu kuma zan zo na sai da ita a wannan farashi na 720 da wani abu. So yanzu misali za mu yi calculation na akan abin da na sai wannan USDT ɗin kamar yadda zan muku. Kamar yadda kuke gani, na saye ta 680 duk guda ɗaya sau 16. So kun ga ya ba da 10,880 a lokacin da na saye ta kenan. So yanzu mu ɗauka cewa zan sai da ita 720 misali times 16. So kun ga zan sai da ita me? Zan sai da ita 11,500 da naira 20 kamar yadda kuke gani. So wannan za ku ga cewa mutum ya samu profit a ɗan ƙaramin kuɗi kenan ma. Ina kuma ga a ce mutum yana da capital mai yawa, wanda a ce ya samu profit na har wajen naira 40 akan duk dala guda ɗaya. So dala naira 40 sau 1,000, mu ɗauka a ce ka sai dala 1,000 misali, mu ce 40 times 1000. So kun ga mutum ya sami aƙalla ribar 40,000. So ko da a ce sati ɗaya kai holding nata ta baka wannan riba, ai ina tunanin mutum ya sami bakin rabansa. So wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, da ke bana son bidiyon ya tsayi sosai, so zan shiga na P2P na wannan adadin USDT ɗin da nake da shi domin mu ga wanne profit zan samu a kai, sannan kuma nawa zan sai da ita, tunda farashin saye daban, farashin sayarwa daban. So kai tsaye nan zan zo na zaɓi wajen da yake merchant, saboda bana trading da waɗanda ba merchant ba ne. So zan yi fixing price, bank transfer. So idan kana so ka yi trading da merchant, dole sai ka buɗe wannan abun. So bayan ka buɗe, kawai za ka yi confirmation. Za ka ga merchant suna da wannan verifying na abun nan ɗin, gashi nan kamar yadda za ku gani, shine alamun verifying. So idan merchant ne, kun ga abin da suke sayan farashin dala shine 721. So tunda ina so na sai da shi, bara na shiga na trading da wannan, duk da na ga percentage nasa 91% ne, ga 95. So bara na zaɓi wanda dai zai fi, wanda ya fi rate da yawa sosai na trading da shi. Yawa, ga wannan ya fi rate da yawa, 99%. So wani ya fi saurin sakin USN kuɗi ne. So dole mutum ka riƙa kula da irin waɗanda za ka yi trading da su, kada su baka matsala wajen receiving na kuɗinka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na shiga na sa order, zan sai da wannan USDT ɗin akan wannan farashin. So gashi nan za ku ga zan sai da ita akan naira saba'in ɗan 721.13, dala 16.41, shi ya kama 11,833. So kai tsaye yanzu zan abun nan, bara na sa proceed. So kai tsaye yanzu insha Allahu rabbi, ba tare da wani taking time ba, na san zai tura kuɗin insha Allah. So bara na jira lokacin da zai tura kuɗin sai na saki bidiyon insha Allah. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na yi receiving na payment nasa. So bara na saka masa USDT, bara na saka masa. So gashi nan na tura verification code nawa, Zan shigar da shi. So wannan shine hanyar da mutum zai yi arbitrage ba tare da ya sami matsala ko kuma ya sami asara ba, kuma ta cikin hanya mai sauƙi. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba insha Allah. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyo wanda za ku riƙa jin daɗin su ƙwarai da gaske insha Allah. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.